ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan ɗaki mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunansa da ke nan, wato masallacin tunawar Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna, inda muke babi akan abin da ya shafi aljana'iz. Yau Alhamis, 24 ga watan Jumadal Akhira, hijira na 1446 daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 shekara 2024 miladiya, inda muke bayani a wannan littafi na Nawaya, inda muke babi na nawaya aljana'iz, abinda mutum ya kamata ya hararo a ransa lokacin da yake sallar jana'iza. Wato muna shafi na 27 a wannan littafi, inda dai muka tsaya akan namba ta 6, wanda mun karanta cewa an ashfa li akil mayyit bi salati alayhi. Mun karanta wannan saboda muhimmancin zan maimaita. Ka sa a ranka cewa za ka zan mai ceto ga ɗan uwanka musulmi ta hanyar sallar da ka mishi. Ashe kenan sallar janaza ga mamaci ceto ne gare shi, addu'a ce. Wa du'a'i lahu, addu'a ce gare shi. Fa yaghfirullahu zambahu, sai Allah ta'ala ya gafarta mai zunubansa gaba ɗaya. Saboda haka idan aka yi haka za a samu cin nasara. Shi yasa a hadisan da makaranta can baya cewa duk wanda ya yi sallah ko jama'a aƙalla sahu uku aka yi, in an ce sahu sun yi karanci sai a yi sahu guda uku, wannan sahu suka yi maka sallah za ka samu rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. In ku suka kai 40 shi ma ba su taɓa haɗa Allah da wani ba, to za a samu nasara mai girma, Allah zai gafarta wannan mamacin. Mutum 40 fa wanda ba su taɓa haɗa Allah da kowa ba. To matsalar shine za ka samu aƙidan nan shine matsalar mutane, yadda da Allah. In abu ya same ka, yadda daga Allah ne. Idan al'amarin nan musiba ce Allah ya ɗora maka, daga cewa ai wani ne, ai wance ce, a'a. Idan mutum yana da imani sosai ana samun cin nasara. To yau za mu tashi a na 7 ko an ashhada li akhi almayyit bi khairin. Ka sa a ranka lokacin da kake sallar janaza ko an kai gawar an dawo, to abin da ya kamata ka yi, ka shaida cewa dan uwanka mamacin nan, kai mai shaida kyakkyawa. Shine an ashhada li akhi almayyit, in yi shaida ga dan uwana wannan mamaci da ya rasu, namiji ne ko mace, bi khairin, da alheri. Kada mutum ga dan mummunan aiki, ka ai wani sai a sulu. Ka san yan gayu haka suke cewa ko wai sai a sulu wani ai shi wani ma ana mai wanka ana dukan shi ba. Wallahi mala ana mai wanka ɗan uwansa na jiki saboda bai taimaka musu ba, an tuɓe shi an rufe jikin da abin da mayafi, ana mai wanka, wani yana dukan tumbin shi, ya ce mun huta da mugun bawa. Wallahi ana faɗan maganin munana. To wannan shiyar da bayan Allah suke maka ba, to gobe kiyama za a gani. Saboda haka wannan shaida da ɗan adam ake masa, rayayyu suke masa, to ita ce fa Allah zai amfani da ita. Mala'iku suna kaiwa wani dan wani ga abin da jama'a suke cewa a kansa, sai a mai hukunci da abin da al'umma suke faɗa. To shi yasa ake son za ka yi shaida ga mamaci, ka yi shaida da alkhairi. In ba ka yi faɗan alkhairi, aka ce me? Ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya iman da Allah da manzansa ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Amma za ka samu mafi yawan mutane wasu ba su iya shiru ma, sai sun zagi mamaci, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. To wannan ba ƙaramin fitina bace. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Shi ma akwai bayanai wanda yake masu yawa akan haka. Yake cewa in yi shaida ga ɗan uwana mamaci da alkhairi da gaskiya, fa yaqbalu Allahu shahadati, sai Allah ya karɓi wannan shaidar tawa, wa yudkhiluhu aljanna, sai Allah shigar da shi aljanna. Wani mutumin kirki ne, duk da aka nemi taimakon addini ya ji ne gaba gaba, komai yana yi, ga sallah cikin lokaci, cikin al'umma, kaza da kaza, kowa alheri yake faɗa. Shi yasa ake so ka zauna da al'umma lafiya ba, kada ka cutar da su, kada ka cutar da maƙotanka. Malai ya ce dalilin ma'anan wurin shine al'umma suke wa mamaci. Allah yake cewa marru bi janaza, jama'a sun ɗauko jana'iza suna tafiya, sai suka zo wucewa gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa asnau alaiha, fa asnau alaiha, suka yi yabo akan ta, kai wannan gawa, wannan bawan Allah mutumin kirki ne, Allah ya mai albarka, mutum ne mai taimakawa.
Suka faɗi alkhairi a kansa. Faqala annabi sallama, sai annabi yake cewa wajabat, ta wajaba a gare shi. Abinda annabi faɗa kenan. Summa marru bi ukhra, aka to da wata janaza kuma aka wuce gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnau alaiha, ita ma aka yi mata yabo, amma sharran, yabo na sharri. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa wajabat, ta wajaba akanta wannan gawa. Fa qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattabi, Allah kara mai yadda, yake tambayan manzon Allah sama ya ce ma wajabat ya Rasulullah, me kalmar wajabat? Ma wajabat, me kake nufi da ma wajabat? Ku duba, Balarabe ne fa, ba Quraishi, amma annabi ya faɗo ta kalma da Larabci bai gane me annabi yake nufi ba. Sai kai yanzu ka fasara Qur'ani yadda ka ga dama, ka fasara hadisan manzon yadda ka ga dama, ka ce ba ruwanka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi barna da yawa kuwa. Faqala, sai annabi yake cewa hadha asnaytum alaihi khaira, wannan gawa da aka wuce da ita kun mata yabo na alkhairi, fa wajabat lahu aljanna, sai aljanna ta wajaba akanta. Ashe wannan yaban da ba al'umma suke yi shine wannan bawan Allah ya sami gidan aljanna. Annabi ya ce wajabat, ai aljanna ta wajaba gare shi. Wa hadha, wannan kuma gawar da aka wuce ta biyu, asnaytum alaihi sharran, kun faɗi maganganu na sharri a kansa, fa wajabat lahu nar, sai wuta ta wajaba a kansa shi kuma. Allah ya tsare mu. Sai annabi ya ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah bin mutum. Saboda haka ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. Imam Bukhari da Imam Muslim sun wannan hadisi. Hadisi na gaba kuwa, wa an Abi al-Aswad, ƙarƙashin dai wannan namba ta 7, daga Abi al-Aswad yake cewa qadimtul Madina. Abu al-Aswad yake cewa na je garin Madina, fajalastu ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, yana zuwa sai ya je kusa da Umar dan Khattabi ya zauna. Famarrat bihim janaza, sai aka zo wucewa da jana'iza, gawa, gaba ga Umar dan Khattabi. Fa asna ala sahibiha khaira, sai jama'a suka ga kai, wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ko wannan baiwa Allah mutum mai kirki ce, Allah mai albarka, yayi kaza yayi kaza, duk abin da jama'a suke faɗa alkhairi suke faɗa kan shi. Fa qala Umar, sai Umar dan Khattabi, Allah ƙara mai da, yake cewa wajabat, ta wajaba gare shi. Kaga yayi koyi da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa marra bi thalitha bi thaniya, aka wuce da wata janaza kuma ta biyu, fa asna ala sahibiha sharra, shi kuma aka faɗi mangari akan wannan gawa, kai, wannan bawan Allah ba mutumin kirki ba ne, ta wajaba gare shi kamar yadda annabi ya faɗa. Qala Abul Aswad, shi ma Abul Aswad, kamar yadda Umar dan Khattabi yau manzon Allah sallama ya tambaye shi, shi ma Abul Aswad ya tambayi Umar dan Khattabi. Fa qultu, inji Abul Aswad, sai nace ma wajabat ya amirul mu'minin, me ake nufi da kalmar wajabat ya kai amirul mu'minin? Kaga zai iya shi baya nan aka wuce janaza a gaban manzon a farko, shi ko Umar dan Khattabi yana nan. Sai ya tambaye shi Abul Aswad, wannan bawan Allah ya tambayi Umar dan Khattabi, ma wajabat, me ake nufi da cewa ta wajaba ya amirul mu'minin, ya kai shugaban mu'minai? Qala, sai Umar yake cewa qultu, nake cewa kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya mai kamar yadda annabi ya gaya min nima. Yace ayyuma muslimin, duk wani musulmi namiji ko mace, shahida lahu arba'ata bi khairin, mutum huɗu suka yi maka shaida alkhairi, ce kai wani mutumin kirki ne, wancan mutum ya arziki ce, ga riƙon amana, ga faɗin gaskiya, ba ta cin naman mutane, baya zagin bayin Allah, bai tozarta kowa a rayuwar shi, ga taimako. Sai aka samu mutum huɗu an wuce da gawarka suka yabi gawan nan ko suka yabi gawarki, adkalahu Allahu aljanna, Allah yayi alƙawarin zai shiga da kai aljanna. Mutum huɗu. Wani za ga sun fi 100 ma za su shaida akan shi, wasu sun fi 200 ma su shaida akan sa. Wannan ba ƙaramin alkai, saboda haka mu gyara halayenmu. Shi yasa aikin alkhairi yake da kyau. Fa qulna, muke cewa wa salasatun, ko da mutum uku ne ya Rasulullah, ko da mutum uku ne suka yi maka shaida za ka samu alƙala wa salasatun, ko mutum uku ne. Faƙulna, muka ce wasnani ya Rasulallah, ko da mutum biyu ne suka yi mutum shaida ta alkhairi bayan mutuwarsa zai samu shiga aljanna ya manzon Allah? Qala wasnani, ko da mutum biyu ne suka yi maka shaida cewa kai bawan Allah na gargaru bayan an wuce da gawarka za ka samu aljanna. Summa lam nas'aluhu, mai ruwa yake cewa sai dai ba mu tambaye shi ba, ba tambayi annabi anil wahid, idan mutum ɗaya ya ce shi ma kai mutumin kirki ne za ka shiga aljanna, to nan ne ba su tambayi manzon Allah ba, su ma sai matsaya nan. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka na ɗaya ne ba a tambaya, amma tun daga hudun nan Zuwa uku zuwa biyu in suka yi mutum shaida bayan ya rasu, suna cewa wannan bawan Allah ya na gargadu, Allah ya mai albarka, suna maka addu'a ta alkhairi saboda kana kyautata musu. Dukiyarka baka musu ruwa da ita, maƙotanka ne baka cutar da su, baka cutar da baki ko da aiki. Dan wani tsakanin da maƙotansa abin ba daɗi. Allah ka tsare mu. Imam al-Bukhari ya fito da wannan hadisi. To yanzu za mu je ga, idan Malam Abdulrahman yana kusa, za mu je ga bayaninmu na wannan kabari. Dama mun ce matsaloli ne guda takwas, guda tara ko? To mun tsaya a ta takwas ɗin ne, inda yake bayani akan mas'ala ta takwas, dafnul mayyit, wato rufe mamaci, wa sifatul qabri, da kuma yadda siffan kabari take, wa ma yasunnu fihi, da abin da yake sunna ne wurin rufe mutum wurin kabarinsa a yi. Wa yasunnu an ya'maqa al-qabr, sunna ne a zurfafa kabari, kada a yi sama sama, a yi shi da zurfi ba, kada a bai sama sama. Don wani lokacin aka yi shi haka sai ga hatta aladu a wasu wuraren suna tonewa, ko ga nan da nan da an yi ruwan sama ya bankaɗe komai ana gani. Wa an yuwassi'a, kuma a faɗaɗa shi, wa an yulhada lahu fihi, kuma a mai lahadu, shine a tona ramin daga bangonsa na dama, a fafe shi, a fafe shi ya zurfi, a sanya mamaci ya fuskanci alƙibla, a kwantar da shi ta tsagin jikinsa na dama, wanda idan mun zo za mu yi bayani muka kai ƙarshen wannan bayani, sai a kunna mana muga yadda kabarin yake. Yake cewa wa huwa an yahfara fi qa'il qabr, shine a tona wannan kabari ta bangonsa na gabas, hufratan, ay rami, janibihi ila jihati alqibla, daidai alqibla. Fa in ta'azzara lahad, idan aka kasa yin wannan kabari dai yana da wahala, ana zurfafa shi yana da wahala, to idan ya ta'azzara bai yiwuwa shi lahad din, fala ba asa bi shak, ba komai ayi shakku da muka saba muna yi a unguwanninmu yanzu, shine a tona uwar ko sannan ayi ɗaya a ciki, shine shak, wanda annabi ya ce in ba samu wancan din ba ana iya wannan, amma dai lahadun ya fi albarka, don shi aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu gan sun Allah ta'ala ya so a nan za a nuna masa, a da mana a shasha din. Yake cewa shi kuma shaqu wa huwa an yahfara lil mayyit fi wasl al qabr, shine tsakiyar kabarin za a tona inda za a sa shi, shine shaqu. Wancan kuwa a bangon ne na dama za a fafe shi a tura mamaci a cikin sa. Shi yasa a zamanin sallama lokacin da aka kashe sahabbai da yawa, wajen mutum 70 ko fiye da haka a yaƙin Uhudu, to bai yiwa a ce kowa an tuna mai kabari, sai a irin wannan a yi musu kamar bene bene haka, a sa mutum uku, mutum biyar a kabari ɗaya, saboda mutum 70 an kashe su, ta yaya za a musu? Ai wahala ce ba karama ba. Haka aka musu wannan kabar, ana sa mutum uku, mutum huɗu. Sai annabi ya tambaya ayyuhuma aktsaru qur'ana, wa ya fi karatun qur'ani a cikin su, sai a fara sashi. Wannan ya haddace izo 60, wannan izo 50, wannan kila 30, wannan 20, haka haka ake jera su. Dibi mutum ya rasu ba, amma qur'ani darajarsa har ka rasu ma fa ba a baka ba, kana da daraja a wurin Allah. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu haddace littafin Allah gwargwadon abin da muke iyawa, dan baiwa ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. Amma in kai ƙoƙari sai Allah ya taimake ka, dan Allah yana cewa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Saboda haka Allah ya sauƙaƙe wannan littafi nasa, yana da sauƙi wurin hadda. Wanda za mu zo akwai abin da yake taimakawa mutum ya haddace Qur'ani cikin sauƙi ba wahala. Farko dai kai addu'a cikin dare, ba kowa da kai sai Allah, ya Allah ka taimake ni in haddace littafin nan don in bauta maka, ba don in yi gasa ba, ba don a kai ni maka ba ko a kai ni umra, a'a, domin neman yadda Allah kadai. Sai ka samu nasara. Ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roki Allah ta'ala. In kai haka za a samu cin nasara. In iyaye kuma suna raye su dinga maka addu'a, yana da muhimmanci. Wata kissa ta limamin haramin Makka, Imamu Shuraim, da ake badawa cewa tun yana ƙaramin sa, yaro ƙarami, dibi addu'a iyaye fa, idan yayi wani abu wanda yake na kuskure a matsayin na yaro ƙarami, yayi abin da ba dai ko ya san Shuraim ko wanda yake sallah a haramin Makka, in yayi wani abin da ba zai ci, haba, kaifa taf'alu hadha ya imamul haram, ya za ka yi haka ya kai limamin harami, kai fa limamin harami ne, ba a haka, liman baya haka. Tun yana ƙarami ba taɓa sanin ma zai limamin Maka ba, sai gashi Allah ya tabbatar da wannan magana tata ta tabbata, ya zama ɗaya daga cikin manyan manyan limamai na haramin Makka. Yasa ake son baki mai albarka, baki mai faɗan alkhairi, mai addu'a ga bayin Allah. Haka suke su koyaushe in za su da 'ya'yansu zuwa masallaci, duk wanda suka sai Allah ud'ullaha libni hadha, kai ma dan nan na addu'a Allah ya mai albarka. Sai.
Ga sai tsaya sai addu'a, sai addu'a. Wannan ma haka wani babban malami a Madina haka ya dinga yi, sai da ɗan ne ya waye gari a yanzu in kana maganar malaman fiqh ina daidai ne kawai. Saboda haka addu'o'i na bayan Allah idan ana yi wa yaro sai ya tashi akan haka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To yake cewa mansuma yake cewa lakin lahadu afdal, sai dai yin lahadu yafi, saboda faɗin wasu da yake cewa allahadu lana wa shaqqu li ghairina, lahadu namu ne mu, wa shaqqu li ghairina, amma shaqqu wanda ake tonawa a abin nan a tsakiya na wasu mu ne ba namu ba ne. Amma idan wancan ya gagara saboda yanayin ƙasa ana iya yin shi. Wa yuda'ul mayyitu fi lahadihi ala shiqqihi al-ayman, in za a sa mamaci a cikin wannan kabari to ana sanya shi ne a tsagin jikinsa na dama, mustaqbil al-qibla, dole ya fuskanci al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Wa tasuddu fathatul lahad bil laban wa tin, wannan kuma ƙofar nan da aka fasa, aka yi ta, aka fafe ta, wannan lahadin to za a rufe shi da tubali da kuma laka. Summa yuhalu alaihi turab, sannan sai a kawo ƙasa kuma a zuba. Wa yarfa'u al-qabr an al-ardi qadar shibri musannaman ay ala hay'ati sinam, sai kuma a daga kabarin bayan an daga dan ɗan sama dan a gane cewa kabari ne, amma ba a gini a kansa, a yi shi kawai dan tashi kaɗan daidai wa daida, kamar dan tozo haka, a mai dan toluwa. Yake cewa li subuti zalika fi sifati qabr nabi sama, saboda yadda aka yi manzon sama kabarin sa kenan, da kuma abokanan nasa guda biyu, Abubakar da Umar. Li ya'lama annahu qabrun fala yuhan, don a gane ma cewa kabari ne ka a wulaƙanta shi, yasa aka ce a dan daga shi, banda haka ba ya daga shi ba, amma an ce a daga shi saboda ya zama cewa alama ce cewa a gane kabari ne, kada a walakanta shi abu ta kanshi. Wala ba asabi wada'i hajar aw ghairiha, ba laifi a sanya duwatsu ko wani dutsen a gefen kabarin li bayani hududihi, dan a gane cewa iyaka nan kabari ne, kuma dan a gane shi. Amma haramun ne a yi gine-gine a kai ko a sanya siminti ko a zauna akan kabari, duk ba a yin wannan. Amma yau jama'a sun koma kabari ana mai da shi a mai siminti, wanda bai dace ba. Kama yukrahu alkitaba alaiha, kuma makaruhi ne a je a rubuta ka rasu, a dan samu wani dan allo a yi rubutu, dan signboard, wane wane alhaji wane ya rasu rana kaza, shekararsa 55, yana shine manaja na wuri kaza. Ina don Allah da wani manajan ka ya mutu ya bar ƴaƴa guda 52, kaza kaza kaza, duk a yi rubutu a aje. Wannan ba a san wannan, makaruhi ne. Illa bi qadri haja lil ilam, ya sai dai in akwai gwargwadon buƙatuwa wanda ana so a gane cewa kabari ne, wannan babu laifi. Saboda hadisi yake cewa na annabi sallama an yujassasul qabra, annabi ya hana a ce an yi wa kabari siminti, wa an yaqauda alaihi, ko kuma a zauna a kansa, wa an yubna alaihi, ko a yi gini akan kabari, duk an hana wannan. Zada Tirmizi, Imam Tirmizi ya kara wa an yuktaba alaiha a wannan ruwaya cewa ba a yi rubutu akan kabari. Mu daina wannan, bid'a ce. Wal anna hadha min wasa'il shirk, wannan yin wannan abubuwan fa, a yi rubutu da wasu abubuwa, a mi a sa bulo, a sa siminti, wasu ma a ka tsakuwa wanda ba ƙasa wurin ba a zuba, to duka wa'annan abubuwa ne na bid'a, ba a buƙatar su. Jama'a su daina, da yana kai ga mutum ma ba sa'a ba min wasa'il shirk. Yana iya kaiwa ya zama wasa'il ne na shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To yin haka bai dace ba, kada mutum ya zo yi abin da zai yi nadama a rayuwar shi. Allah ta'ala muke roƙa ya tsare mu da tsarewar shi. To don haka ba a son irin wa'annan abubuwa a kaburruka, domin tashabbuhi ne da wanda ba musulmi ba. Irin wa'annan abubuwa, hada mimma yagtaru bihi al-juhal wa yata'allaquna bihi, wa yuhramu aidan isnad al-qubur aw ida'atiha. Ba a son a kai fitilu makabarta saboda koyi ne da kafirai, kuma ɓata dukiya ce da za a yi a wani, musamman a wannan lokacin ma ba sai an gaya muku ba. Mata turo ne. Saboda haka duk wa'annan abubuwa ne wanda musulunci baya so a yi, ko a yi gini a kai, ko mutum ya je ya zauna a kan kabari, duk wannan bai dace ba.
To juhal wanda yake ba su da ilimi suke wannan, sun rudu da irin wannan, suna ganin wani abu ne daban a yi wa kabari irin wannan ado da sauransu. Shi yasa musulma yake cewa la'anallahu al-yahud wan nasara, Allah ya tsine ma Yahudawa da nasara, ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙi kaburrukan annabawansu ya zama masallatayya. Wannan bai dace ba. Wa tuhramu ihanatiha, kuma haramun ne a walakanta. Saboda haka duk wa'annan abubuwa ba a yin su, mutum ya ƙoƙari yayi abin da zai iya kawai. To, na muka duba, mu koma kan maganan lahadun nan. Kun ga nan wannan na farkon da yake hannun dama shine lahad. Ana gani kuwa? Kun ga an fafe can daga ɓangaren gabas ɗin. Ina ga ɗin ya fita. Akwai wanda ya fi wannan. Ga su nan. Yawa, kun ga wannan. Ga ƙiblan nan da aka ci za a fafe daidai ƙibla ɗin, ga aro ɗin da aka sa ko? Ku duba ramu fa dai zurfin shi. Allah ka ba mu sa'a. Shiga wurin nan idan mutum bai sa'a ba wallahi akwai matsala. Amma Allah ya taimaki mutum sai ya samu sauƙi a ciki. Tambayoyi ne guda uku za a mu ɗan adam. To wannan shi ake ce mai lahad. Saboda haka daga jikin ɓangaren bangon nan na abin da an fafe shi, nan za a tura shi mamacin a cikin shi. Yana kallon alƙibla, za a kwantar da shi ya fuskanci gabas. Shi ake ce mai lahad, ga ramin nan yadda yake. Sai mu je kuma a shaƙu ko? To kun ga, ga shaƙun nan kuma. Ga wannan ma shi ma shaƙu ne. Kun gan shi ko? Yadda aka saba shi ko? Shine muka saba yi a makabaltunmu. Za a ga an tona ramin, sannan tsakiya kuma an yi ɗaya a ciki suke ce mata. A nan ne za a samu mace a cikin shi. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Allah ka ba mu sa'a. Domin shiga wurin nan in mutum ya shiga fa, yadda annabi yake faɗa, an sa mutum a ciki aka rufe shi, zai yi tafiya sai mala'ikun nan guda biyu su zaunar da shi ya zauna, su mai tambayoyi guda uku rak. A nan duniya mutum ya haddace, amma wallahi in ba Allah ya taimaki mutum ba, da za a ce ya sunanka, sunanka Ibrahim ko Musa ko Aliyu, ko Abdurrahmanu, inda za a tambayi mutum kaga ya haddace sunan shi ba, amma wallahi bai iya amsa saboda babu natsuwa. Shi yasa annabi yake cewa ku roƙewa bawan Allah, ku roƙan masa sabati inda mas'ala, lokacin za a tambaye shi, fa innahu al'ana yus'al, yanzu za a tambaye shi ba, domin sai ya firgice. Nan duniya ma ina ba da misali koyaushe, in ka taɓa yin digiri na biyu ko na uku, ba ana defense ba, wanda za su kewaye ka mala'iku ne ko mutane ne? Mutane ne fa. Amma wani ana tsananin sanyi za ga yana zufa, wallahi zufa tana kece mishi, wanda mutumin nan yana bawali kana bawali, yana tutu kana tutu. Mun san tutu ai ko na san akwai wanda ba eh, amma wai kuma kana jin wai har jikinka yana rawa yana ma tambaya ka, to ina ga mala'ikan da ba taba gani ba idan aka kai ka wannan wuri aka ajiye ka. Shi yasa za ga mutum yana jin ƙarar takalmin wani suka kawo shi suna tafiya, shi kuma ana mai tambaya. Wallahi wani za ga yayi sa'a, muna fata Allah sa muna ciki. Man rabbuka, waye ubangijin ka? Ce Ubangiji rabbi Allah ta'ala, Allah shine Ubangiji na, cikin natsuwa ba firgici. Yasa annabi yake cewa fasalu lahu tasbita, ku duka mai tabbata a tambayar da za a mishi, fa innahu al'ana yus'al, yanzu nan za a mai tambaya, to wani zai iya amsawa. To wannan shi ake ce mai shi makafi, shi yasa ma na kawo shi a nan haka. Allah ta'ala ya taimaka. Kuma ga irin shi nan ma dai har ilau shi ma shaqqun ne. Ga lahadun nan da muka abin, ga shaqqu can, ga lahadin. To za mu je ziyara mu gani practically, za mu gaya masu makabarta na unguwar sarki, za mu je mu samu rana shi ma ya tona a gabanmu, ko in ya tona mu zo mu gani ga wannan ga wannan. Wani ma na iya shiga ya gwada ya gani, ba fa kwanta a ciki ba fa, ka dai shiga ga yadda zurfin shi yake. Za mu gan shi practical insha Allah ta'ala. Za mu sa rana, ko da ranar Alhamis ne shi ma kamar muka je ziyara a makabarta. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Mun gane mu ɗauke shi ko? To wannan shine lahadu da muke karantawa a nan da kuma shakku.
Allah ya ba mu sa'a in lokaci yayi. Allah ta'ala ka taimake mu mu iya amsa tambayar kai, kada ma aman tambayar ma. Muna roƙon Allah ma tambayar ma ka ai mana, don akwai wasu alamomi guda daban-daban daban rahama Allah in dai ba ma rufe mamaci, ayi addu'a ga mamacin nan, kowa ya mai addu'a, kai kai ni nayi, la'alla addu'ar wane Allah ya karɓa, bai karɓi tawa ba amma ya karɓi tawa ne. Bakunan bayin Allah fa daban-daban ne ba, wani da yayi addu'a Allah ya karɓa. Ya za mu haramta mutane yin addu'a? Ko kwatankwacin mutum ma a ce an yanka raƙumi, an feɗe shi, an raba nama, muna tsayuwa haka kuwa? Ba kowa yake, hatta a yanka ma mai tsayawa haka ba. In ya daɗe minti 20 ya tafi, shikenan ya gama da kai. Amma abin da ake buƙata a tsaya gwargwadon yanka raƙumi, a soke shi, a feɗe shi, a raba nama. Akwai wanda ya taɓa yanka raƙumi nan soke shi muga ko awa nawa zai ɗauka? Amma muna iya kiyasta zai ɗauki awa 2 ko 3 a gyara shi. Awa 2, Malam Musa ya ce mana awa 2. A san su dattijai sun saba ganin wani abubuwan. Awa 2 ka tsaya kana addu'a ga mahaifinka da ya rasu. Amma mutum yana gaggawa zai tafi, ya yi maka duk abin zai maka, mahaifiyarka ta yi maka duk abin za ta yi maka, amma yanzu gaggawa kake gaba makabartan ma. Abin da ake buƙata ka tsaya ka yi addu'a gwargwadon awa 2n nan da muka ce. Ina zuwa. Shi yasa annabi yake cewa istaghfiru li akikum, ku ga ne ba da an rufe shi yanzu mun je makabarta mun ga kabarin, yanzu an riga an rufe, sai annabi ya ce istaghfiru li akikum, ku nema dan uwanku gafara, was'alu lahu tasbita, ku roƙa mai tabbata, fa innahu al'ana yus'al, yanzu nan za a mai tambaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma qira'atul Fatiha, amma karatun Fatiha aw shay'in min alquran inda alqabr, mutane suna haka, kaga an yi rasuwa a je jikin kabari ana karanta Fatiha, fa innahu bid'atun munkira, wannan bid'a ce mummuna, ba a buƙatar ta, dan ba a samu annabi yana yi ba, li'annahu lam yaf'alu nabi sallama, dan an sama bai yi wannan ba, wala sahabatihi, sahabban sama ba su yi haka ba, dan me ke zaka yi? Wa qad qala sallama, annabi sallama ya ce a cikin hadisi, man amila amalan laysa alaihi amruna, duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninsa umarnin mu akan shi, fa huwa raddun, an maida mai kayan shi, Allah baya so, manzon Allah baya so. Kaga hadari ne fa, ka zo kai wani abin da ibada ne baya cikin ibadar, ka kawo shi a matsayin ibada, to Allah baya so. Saboda haka in mun je mu yi abin da ya kamata, addu'a ka ce mu yi addu'a. Mas'ala ta ƙarshe, ayi haƙuri, ita ce mas'ala ta tara, at-ta'ziya wa kayfiyatiha, hukuncin ta da yadda ake yin ta'aziyya. Ba ta afka mai rasuwa aka yi mishi, ka yi mai abin nan, ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri, ka tuna mai da addu'o'in da ake yi da azkar wanda ya zo wurin falala na haƙuri da neman lada ga in an maka rasuwa ka yi haƙuri, kaka ji kana ihu ihu. Sannan kuma shari'a ta yarda a yi ta'aziyya ga iyalin mamacin nan saboda a sauƙaƙa musu su samu sauƙi cikin rayuwa, su yarda da wannan abin da Allah ta'ala ya musu jaraba da shi, su yi haƙuri kamar da ya tabbata musulma yana yi. Idan mai ta'aziyyan ya san wa'annan, zai na iya kawo wa'annan nasosi. Wa illa fa ma yatasir min al-kalam, in bai sani ba, abin da ya sawwaka na kayawan kyawawan zantuka sai yayi, mamatan nan samu, wato iyalin mamaci su yi haƙuri. Amma kada mutum ya saba ma shari'a, don ya zo daga Usama bin Zaid yake cewa kunna inda Nabi sallama, muna wani musulma wata rana muna tare da shi, fa arsalat ilaihi ihda banatihi, sai daga cikin ƴaƴansa mata annabi ta aiko zuwa gare shi, ta da'u, tana kiran shi, wa tukhbiruhu, tana ba shi labari, wa anna sabiyan laha aw ibnan laha fil maut, cewa ga ɗanta fa yana gaggafar mutuwa, kaga alamu na mutuwa duk ya tabbata, zai koma zuwa ga Allah. Fa qala sallama, sai annabi yake ce mata irji, yake ga wani dan aikin kai, irji ilaiha, koma wurinta yan nan tawa, inji annabi, fa akbirha, gaya mata, anna lillahi ma akhadha, wannan abin da Allah ya karɓa nashi ne, wa lahu ma a'da, kuma Allah shi ke badawa, to ya karɓi kayan shi, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, duk wani abu da ka sani a wurin Allah yana da lokaci kayyadadde, in lokacin sa yayi shikenan. Famurha bi faltasbir, imata kuma ta umarni, ku gaya mata, ina gaya mata cewa ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada a wurin Allah. Wa hadha min ahsan al-alfaz al-warida fi ta'ziya, wannan su ne abin da yafi kyawu a wurin yin ta'aziya. An kaje ta'aziya, in baka yi larabci kai da Hausa, shine kace anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Iya nan kawai, cewa abin da Allah ya karɓa nashi ne kuma shi ke badawa. Duk wani abu da ka sani a wurin Allah yana da lokacin da yake da shi.
Da lokacin shi ya kuma shikenan. Saboda haka ayi haƙuri, Allah ya gafarta mishi. To wannan shine alfaz mafiya kyau. Kuma ya kamata lokacin ta'aziyya a nisanci al'amura da suke yaɗuwa tsakanin mutane, ba su da asali a cikin shari'ar musulunci. Na ɗaya, wannan taro na ta'aziyya da ake keɓe wani wuri a zauna, a sa kujeru, wasu ma a sa fitilu har dare ana yi, a yi abinci ana ci, wannan bai dace ba. Na biyu, amalu ta'am kilal ayyamin adha min qibal ahli mayit, yin abincin da ƴan uwan mamaci suke yi, shi ma bai dace ba. Li diyafatil waridin lil adha, saboda wai masu zuwa ta'aziyya a dinga zubawa a plate plate ana kaiwa waje. Wani ma yana ce kai, wannan shinkafa ma ta cika tsakuwa, ba ma nama a ciki, yana ce ma yana aibatawa. To ba ma ce ayi ba, balle a zo ayi wannan abu ma. Li hadisi Jarir al-Bajali, saboda hadisin Jarir al-Bajali, Allah ya da shi, yake cewa kunna na'uddu al-ijtima' ila ahli mayyit wa sani'atihi at-ta'am ba'da dafnihi min al-niyaha. Yace shi Jarir bin al-Bajali, Allah ya kara mai da, yake cewa muna irga taruwa a gidan mamata, a zauna a yi abinci a ci bayan an rufe shi, yana daga cikin niyaha, abin da aka hana. Irin yadda ake koke-koke da wani, shi ma daga cikin abubuwan da shari'a ta hana. Na uku, tikraru ta'aziya, mutum ya ta mai ta'aziya, yau ka je, gobe ka koma, jibi ka sake koma. Fa ba'dun nas yazhabu ila ahli mayit, wasu na zuwa wurin iyalin mamaci aksar min marratin, fiye da ɗaya, suna musu ta'aziya. Asali shine ta'aziya ana yi sau ɗaya, ba kai ta zuwa ba. Amma idan akwai wata manufa da yasa zaka maimaita saboda tunasar da su cewa su yi haƙuri, su yarda da abin da Allah ya ƙaddarta musu, ya tabbatar da shi na ƙaddara, wannan babu laifi. Amma haka nan kawai bai dace ba. Amma idan maimaita ba don wannan manufar ba ne, ka ƙara sanya su yi haƙuri, bai kamata ba. In dama ka tafi idan ka je ka ja girki, to kaga wannan ne ba a so ba. Dan wani ya samu wurin zuwa yanzu ba ruwan shi, ya je da safe, ya je da rana, ya je da dare, ya san cewa akwai girki an tanadi, musamman idan masu hali ne ma. To kaji ma bawan Allah ke da malai ya ce wasu ma cokalin suke tafiya saboda ka a zo ba cokali. Kai, Allah sauka, bai dace ba. Su aka ce aiwa wala yan bagili subuti zalika an yuslima ashabi, bai kamata ai haka ba, saboda abin da ya tabbata ga musulma da sahabansa. Was sunna, me sunna? To idan mamaci an je an dawo an rufe shi, was sunna shine an yi amala aqriba al mayyit wa jiranihi li ahli al mayyit ta'aman. Sunna shine makusantan mamacin nan, yan uwansa na kusa da suke wurare daban-daban, su dan yiwo abinci su kawo gidan nan, su yi musu abinci da makota, shine sunna fa. An yi rasuwa, a yi abinci a kai wannan gida, ba su su yi ba. Don annabi yake cewa isna'u li ali ja'farin ta'ama, ku yi abinci ga mutanen gidan Ja'far, dan ya rasu a wani yaƙi da aka tura shi. Faqad atahum ma yashghuluhum, wani al'amari da ya shagaltar da su ya zo, ba za su iya ba, akwai damuwa, saboda ka tausaya musu, a yi abincin a kai musu. Da ƙarshe yake cewa wa ammal buka, amma yin kuka, wal huzn, da bakin ciki, alal mayyit, ga mamaci, fala ba asabi, wannan babu laifi mutum yayi hawaye, amma ba a san ihu ba. Wa yahsulu fil ghalib, wannan yana faruwa mafi yawan galibi mutum yayi kuka idan ya dan uwansa, matarsa ce ko kaninsa ko wansa. Wa huwa allazi tumlihi at-tabi'a, shine abin da ɗabi'a ta kawo, duna takallufi. Amma kada mutum ya ce wai dole sai ya kirkiro kukan nan ya ta ihu. Faqad bakan nabi sallama ala ibnihi Ibrahim, annabi yayi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, hina mata, lokacin da ya rasu. Wa qala, yake cewa ga abin da annabi yake cewa: innal ayna tadma, lalle idaniya tana hawaye, wal qalbu yahzan, zuciya na bakin ciki da damuwa, wala naqulu illa ma yarda bi rabbuna, amma ba za mu ce wata kalma ba, wata kalma sai abin da Allah ya yarda faɗa. Duk damuwarka, duk rashin da kai, kada kai wata magana da za ta fusata Allah ya fushi da kai, dan kayan shi ne ya karɓa. Lakin la yakunu zalika ala wajhi tasaqqul, kada ku je kana fushi, kana faɗan maganganu da ba su dace ba, wal jaza, da karaya, wa tashakki, da kai koke wurin wani Allah ba Allah ba. Yanzu ya zan yi, dan nan nawa shi ke mai taimako na, yana aiki kyakkyawa, yana wurin aiki mai kyau, yana samun albashi mai kyau, shi ke ɗaukar ɗawainiya na. Sai ka ji mutum ya ce ya mutu ya lalace, yanzu ya zai yi, ya manta da Allah. Wa ya harumu nad wan niyaha, an hana kuma koke-koke da ihu-ihu, wa darbil hududi, da marin fuska kumatu, wa shaqqil jiyub, ko mutum ya dinga yaga tufafinsa. Da kauli sallama wa musulma yake cewa laysa minna man ladama al hududa, bai daga cikin mu wanda yake marin kuncinsa, Fuskarsa, wa shaqqal jiyub, ko yana yaga aljihansa, jikinsa, kayan tufafinsa, wa da'a bi da'awal jahiliya, kuma yana kira da kira na jahiliya, yana ihu ihu kamar yadda ake a jahiliya. Ka qaulihi, misali kamar ya ce ya waila, ya kaitonsa, ya sabura, ya halakarsa, wa ma ashbaha zalik, da makamanta irin wani abu ba bai dace ba. A wani hadisi yake cewa annaiha idan lam tatub qabla mautiha, mai koke-koken mutuwa tana ihu, idan ba tuba ba kafin ta rasu, to qamu yawmal qiyama, za ta tashi gobe kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, za ta tashi a sanya mata tufafi da riga ta jahannama, za a rataye mata ita. Allah ta'ala ya tsare mu. To shine abin da shi wannan malami ya kawo da ya kamata mu duba. Akwai fa'idoji ba mu gama ba gaskiya, kuma lokaci ya riga ya za mu tsaya nan. Idan mun zo za mu ji saɓanin malamai akan ita wannan kai abin nan mata mun fara mu gama bakon nan, cewa ko mata suna iya zuwa ko ba sa iya zuwa, da kuma mazhaban malamai akan haka kafin mu shiga al'amarin aure. Allah ya taimake mu. Na'am mana. Na'am. Ba wanda ya kallafa maka. Ina tambaya ne, amma sadaka uku, sadaka abin nan 40, shekara guda ta zagu, duk wannan bai da asali. Kai sadaka ka kawai, babu shakka sadaka tana kai wa mamaci, amma ba wanda ya ce maka dole sai kaza, sai kaza, sai kaza. Mu yi abin za mu samu lada, Allah ya yarda da mu, kan mu ƙirƙiro wa kanmu abubuwan da zai dame mu. Sadaka babu shakka tana kai wa mamaci. Inda aka samu saban dama cewa akwai abubuwan da ba su kai wa mamaci, sai idan mutum ya zama aikinsa ne da ya yi. Wani ya tashi wa mamaci sallah ya ce wai yana mai sallah, bai yiwa. Amma sadaka, addu'a, duk wanda suna kai wa mamaci, in kai mishi Allah zai kai mishi da niyyar, musamman ma a ce karibinka ne, makusancinka ne na kusa. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Na'am, ina zuwa, bari ba. Bismillah mana. Na'am. Na'am. Yana tambaya cewa akwai wasu gawawwaki da ba sa riɓewa, yanda aka sa su haka suke. Babu shakka ana samu. Amma mafi yawa za ga gawawwaki suna zagonyewa. Yasa an kaje garin Madina za ga kabartar ai ta kenan yau shekara 1400 wani abu. Amma har yau ɗin nan ana binne mata a wurin. Me sirrin akra? Sirrin shine idan nan suka gama lalacewa, suka riɓe, suka koma ƙasa, ba abin zai rage sai wani ƙashi da yake ƙashin bayanka. Shine baya lalacewa, yana nan. To sai a ɗan sa shi a gefe guda, sai a kawo ta gawa a saka. Ba a je a dinga makabartu ko ina ba a cike garuruwa. Muna ta fama da haya ma ba wuri. Ko ba haka ba, haya ta yi tsada. Yanzu wata bai Allah ma kan manta, don Allah kusa ta addu'a. Wallahi abin ya ban tausayi. Bayan da zan yi da ita ne. Kafin in shigo nan ta ke gaya min, diyar ta kai matsalar, ta kai irin yoyin fitsarin nan, an mata aure har ya lalace. Mijin bai iyawa. Ga su gidan haya suke, gidan haya ma yanzu an ba su notice su fita. Fitsari take ina na yanzu addu'ar ce an yi maganin abu ya gagara. Allura ce ake so a yi, in ka ji kuɗin allura sai kai mamaki. Kusan 500,000 take allura. 500,000. To me take da shi? Ba ta da shi. Yanzu an samu wani bawan Allah da muka mai magana, Allah ya taimake mu, ya tura 500,000 nan. Allah saka mai da alkhairi. Yanzu abin da ya rage shine yanzu Kano za a mata aikin, tace ba ta iya, to kuɗin mota na kanan ma ba ta da shi. Sai ta roƙi likitan don Allah kai ta 44. To yanzu 44 ma ya za a yi? Babu yanda za a yi. Ana neman wajen kusan 300,000 yanzu. Kwance ta kawai wannan allo da magunguna da sauransu da za a yi. Muna fata Allah ka bata mafita. Allah ka bata mafita. Allah ka amsa addu'arta. Mu ma da muka yi mata addu'a, akwai mala'ika a gefe guda na cewa walaka misluhu, kai ma Allah ya biya maka bukatarka. Shine amfanin wannan addu'o'in. Ta shiga cikin matsala gaskiya ba karama ba. Saboda haka ashe jikin mamaci yana iya zagonyewa ya koma ƙasa. Wani kuma an sa shi, akwai sahabbai da aka binne, da aka zo wani aiki nan baki ana tone ko har wani aka same shi ma an mai rauni ma, ga gawan yanda aka sa ta haka take, ba abin da ya lalace a cikin ta. Haka annabawan Allah su ma haka suke. To zai iya yiwuwa ma ka samu wanda ba musulmin ba kuma Allah ya bar gawan haka nan. Ko da ba wai abu ne wanda za a iya hukunci a ce a wanda ya zanzage ba mutumin kirki ba ne, a'a. Amma ana samu wasu ka samu wallahi yanda aka rufe shi haka yake. Dan ga sabon sama na Uhudin nan an samu wannan, tarihi ya nuna mana haka. Muna fata Allah ƙara musu yadda. Wannan abu yana faruwa. Malam da kai sai mai abin nan a lokaci yayi ba. Na'am.
Na'am, wannan ma tambaya ce mai kyau. Yake cewa aka je wannan addu'a makabarta, yana ka san kewaya muke ko ga kabarin a tsakiyar mu, za mu kalli alƙibla ne ko ku a'a za mu tsaya yadda muke, duk yadda kuka yayi. Shari'a ta yadda. Kada wani ya dinga cewa wani a ya ba kalli alƙibla ba. Wa ya gaya maka dole sai alƙibla? Mas'ala ce wasi'a mai sauƙi. Kana kallon alƙibla kai addu'a, ko ba kallon alƙibla addu'a ka tayi. Saboda haka wannan babu wani rikici ma a kansa. Mu sauƙa kanmu sai an je makabarta a ta jayayya. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Abin da ake buƙata kowa ya mai addu'a. Saboda wallahi kar ku rena mutane ba, kana ganin mutum kuma ba kowa ba ne, wallahi a wurin Allah babban mutum ne. Ya kai wani matsayi. Yasa an ka fito in ji wani malami yake cewa kaga wani mutum da safe ka sa a ranka ya fi ka daraja a wurin Allah. Sai ya ƙara maka tawadu. Amma kana ganin kanka kai kaza ne, kai kaza ne, to sai ga ka samu girman kai, sai ya bata maka aikinka. Muna fata Allah ka yafe mana kurakuran mu. Shikenan ko mu yi addu'a haka ko? To duk da muke zaune a wani, na'am. Alaikum salam. Na'am. Ne guda uku ake a kabari. Na farko, mala'ikun nan guda biyu bayan sun sauna da bawa su ce man rabbuka, waye Ubangijinka? In ya amsa ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah nake bauta bai, amma da sharadi wallahi in ba Allah yake bauta ba zai amsa ba. Kaga abu mai sai zan ba ku misali, sunansa kaza, da za a tambaye me sunanka ba zai amsa ba, saboda bai samu tabbaci ba. Don annabi na cewa in aka sa mutum a kabarinsa aka rufe, ku nema mai tabbatuwa a cikin kabarin shi, domin za a tambaye shi yanzu nan. Na biyu a ce kuma ma dinuk, wannan addini kake bauta ma Allah da shi? Wani ya haɗa 50-50, yana Christianity, yana Yahudanci, yana Musulunci. Wai in aka tayi gobe kiyama kowanne dai aka samu na gaskiya ne a ciki, dan shi yana shakka. Kaga wannan ma ba zai amsa ba. Akwai mutane masu irin wannan abin, suna can suna can, la ilaha ula wa la ilaha ula. Na uku ba za kuma a tambaye shi, me za a tambaye shi? Ha? Man nabiyuk, waye annabinka? Wallahi in ba sunna yake bi ba, dan da baki ne kace kana son manzon Allah. Suna akwai da yawa suna cewa haka, suna son manzon Allah, amma kuma manzon Allah bai tare da su. Wani ya ce yana da gaskiya da imani amma bai da shi, don an bashi amana yana ci, in ya keɓe wuri sai ya ƙarya. Wannan fa yake hana mutum ba a kabarin shi kasa bayani, domin akwai wanda ake musu azaba a kabari musulmi ne kuma. Annabi ya je baki annan wannan makabartan nan mai cike da mutane bayin Allah, ya tsaya a kaburka guda biyu yake cewa wa'annan kabarin guda biyu ana musu azaba. Me yasa? Na farko yana yaɗa annamimanci, haɗa wannan da wannan faɗa, ya ta kawo maka gulmace gulmace mutane. Ai wani ma ya ce maka jiya fa kai dan iska ne, ai wani ya ce kai mashayi ne, wani ya ce luwaɗi kake. Shi kuma wancan da ya jo sai ya zo ya samu wannan, sai ka ji kif an abin nan. Wani gari guda ma yake haɗa faɗa wallahi man. Akwai wanda suka ƙware yanzu cikin musulmi, gari guda sai haɗa Nijar da Najeriya faɗa. Ko ba su? Akwai su da yawa wanda ba su san a zauna lafiya. Annamimanci, ana musu azaba a kabari. Da mutumin nan ya je bayi zai yi fitsari, kafin ya ɗige, kun san fitsari ka zo ka tsugunna ka bar shi ya ɗige, ko ba a son a ka'ida ka dinga matsa azzakarin kana daddana yi da ƙarfi, yana haifar da hankali a hankali ake, ba a matsa shi da ƙarfi ba. To mutum ya bari sai ya ɗige, sai ya wanke, ya tashi ya aura. Wani za ga yana sauri kawai. Yasa ake so mutum ya aure a gidan shi ba a masallaci ba, saboda ya samu wannan daraja a natse. Ka ba da minti 15 kafin ka zo masallaci, ka shirya, ka kuma haɗa faɗan ne yayi. Sojojin baka ko na siyasa, zai zagi wannan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wane, ya ci mutuncin wane. Wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne malam. Domin wannan bakin shi sa annabi yake cewa kuffa alayka haza, ka kame wannan ba. Dan mafi yawan jama'a da shi ne ake kifa su a wutar jahannama, harshen su. Kai baka iya magana sai ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ka ji da laifin da yake kanka ma ya ishe ka, balle na wani kuma. Na ga wani can yana tambaya ko? Ba za ku bari mu tashi kuwa? Na'am. Da? Eh. Haka. Haka. Wannan bidi'a ce. Kun ji magana kuwa? Ya ce ya je wata gaisuwa, bayan an kai mutum an dawo, kun san wasu na karanta Alkur'ani mai girma. Karanta Qur'ani wannan abu ne mai kyau, amma a wannan wurin annabi haka yayi ce ayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Akwai abun koyi ga musulma, mu koyi da shi. Addu'a ake kai mai addu'a ka tafi kai wannan ta'aziyya, shikenan ka gama.
Amma sadaka wannan na Alkur'ani a ba mutane abin nan, wannan sadaka ce, babu laifi a kanta. Amma tara al'umma, wannan ya karanta kaza, a sauƙi Alkur'ani sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, wasu ma hanya ce cin abinci. Malaman ne kun bar suna ta wahala. Wallahi shine dole ko mutum ya nema kanshi wata mafita ba, shi ma ya dinga jan kaya ta ƙasa, ko ba haka ba? Mutane ba su sadaka yanzu, ba sa kyauta. To sai malamai suka to me za a yi ne in an yi rasu wannan ba? To akwai alkhairi mai yawa ba. Yanzu wasu ma sai suke akwai a kawo kaji shekaru bai karɓan ɗan wata 6, sai ka ce ma yi mala. Wallahi sai ce maka kawo kaza shekaru guda 7, kai baka ci ba, ka kai mishi. Wannan duk yaudara ne fa. Kuma abin da ya ja musu wannan mafi yawa, wallahi ba su da abin yi fa, mafi yawa babu. Sai dai su ta karantar da mutane suna kaza suna kaza, amma ba mai ba su komai. Kuma sun kasa su ma su tashi sai abin da suke iyawa. Dan musulunci bai ce ka zauna haka nan ba, tashi ka nema. Ko limanci aka baka, ka gaya musu ni da rana fa ina aiki a wuri kaza, sai ku nemo ni yayi. Don Allah zai tambaye ka iyalinka da Allah ya ban maka nauyi, kai Allah zai tambaya ba su ba. Amma ya bari ya ce ya tatike wa al'umma kawai ba dare ba rana, ka yadda malamanmu na da suke. Wallahi mu nan ba za mu iya ba. Dole ka je ka nemi arziki. Na yi malami a ƙasar Yobe, in Local Government, wallahi tun safen muka fara karatu da shi malam har azhar. In kaga ya fita sai dai Laraba ya je kasuwa, dan abin da aka tattara dan naira 20 kaza aka ba da a haɗa ya dan yi ce ne. Masu taimako dan Allah su gan shi ma ya siya, ina ganin ba su ma karɓan kuɗin ma. Ana ma riga ta mana ka bar kuɗin ka ba komai, aikin al'umma kawai yake. To yanzu zai yi haka? Ba zai yi ba. Ba irin da ba ce, wayancan sun fi mu imani ba. Akwai masu ɗan taimaka nan ko ba ruwan kowa da kai wallahi. You are on your own kawai. Ko ba haka ba? Yawwa, saboda haka ya kamata su yi hattara, su ma su nemi abin yi. A bar yi wa mutane ƙarya, ana yi wa Allah ƙarya da manzansa. Wanda ba a yi ba, sahabbai ba su yi wannan ba. Allah ka yafe mana. Ina ga shikenan ko? To mu yi haƙuri, lokaci ya riga yi nisa. Dukka da muke zaune a wannan wurin, ya Allah ka san buƙatun mu, Allah ka biya mana. Wannan baiwa Allah, don Allah jama'a ku yi sa ta addu'a. Wallahi ta shiga hali na kakanika yi. Allah ya dai ban da shi da na taimaka mata yau ɗin nan wallahi. Allah ka kawo mata taimako daga gare ka ya rabbal alamin. Ya Allah kada ka kunyata ta ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka musu afuwa. Allah ta'ala ka musu sauƙi da sauran ƴan uwa da ma ba mu sani ba suna nan da yawa. Ya Allah ka fitar su wannan kangi, Allah ka faranta mata ranta ya rabbal alamin. Allah ka taimake ta samu yadda za ta yi. Allah ta'ala ka taimake ta yadda za ta yi ya rabbal alamin. Mu ma da bukatunmu da muke zuwa a wannan wuri Allah ka sani, Allah ka biya mana. Kowa da abin da yake damun shi a cikin mu nan Allah ta'ala ka biya mana. Mamatan suka da su iyaye da kakanni da surukan mu Allah ta'ala ka gafarta musu, Allah ka yafe musu. To asusun mu da muke zuwa wurare ka haɗa gaba ɗaya kawai 30,000 ko? An samu 30,000 da ɗoriya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda haka wannan kuɗaɗen Allah da za mu je makabarta mu ga me suke buƙata. Mu muka tara da kanmu. Kada ka rena abin da zaka ba da, naira 10 ne, naira 20 ne ma, kai kai abin da kake iya. Muna fata Allah ya karɓa mana. Saboda haka mun samu lokaci, za mu magana Malam Abdullahi Imam, mu samu mu je wannan wuri shi ma, tunda nan kusa ne, ko da ƙafa ma muna iya zuwa ma, tunda kun ga mai yayi tsada ko muna iya taka ma da ƙafa mu tafiyan mu. In kuma akwai masu motoci za su iya tafiya da motocin su ma suna iya zuwa. Muna fata Allah ya gafarta wannan mafita namu. Kowa da bukatunsa Allah ka biya mana. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tseda ta. Wannan kunci da muka samu kanmu a ciki, ya Allah ba mu da dabara, ba mu da wayo, ba mu da wani ƙarfi ya Allah, sai gare ka. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kunci. Shugaban nan namu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ka ba su ikon binta. Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ka ba su ikon nisantar ta. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Wannan jami'a ta mu Allah ƙara mata albarka. Chief Imam da ya tafiya muna fata Allah dawo da shi lafiya, da sauran matafiyan mu Allah ka dawo da su lafiya. Allah ka yi albarka wanda suke taimaka wannan masallaci da dukiyarsu suke taimaka bayan Allah. Muna addu'a Allah harkokinsu na kasuwanci Allah ka taimake su, Allah ƙara musu buɗi. Wanda yake son yayi amma bai da shi cikin mu, Allah ta'ala ka bashi ladan niyya. Wannan baiwa Allah, Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka taimake mu taimakon ka ya rabbal alamin. Wanda suke wannan gyare-gyare a cikin masallaci, labirari shi ma gashi an gama, da wanda suke ƙoƙarin kawo wannan littafi, da masu kawo mai dan ai amfani da shi don samun haske a wannan masallaci, da masu share masallacin, da masu hidima ga sunan kala-kala. Allah ta'ala ka san su, ka san abin da suke, Allah ka biya su.
Allah ka biya su. Allah ka ɗauka addinin ka ya rabbal alamin. Allah ka ba mu haƙuri cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ka ba mu haƙuri cikin rayuwarmu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa ghumuma humumina. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ghfir lana ya rabbal alamin. Allahumma ij'al al-mauta rahatan lana ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wani ya bada? To Allah ta'ala ya sa sauka lafiya. Ya ba da sadaka, ya ce matai tana naƙuda. To shi bai ba da komai ba. To sai mu yi addu'a haka nan, talaka ne dan uwana kenan. To Allah ta'ala ya sa sauka lafiya da sauran masu naƙuda, Allah ta sauka lafiya. Wanda kuma ya ba da wannan shi ma Allah ya karɓa mishi. Wanda suke da niyyar ba da ba da shi, Allah ka ba su ladan niyya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamati wal islam ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal a'malana ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma iftah lana abwab al khairat wa aghliq lana abwab ash-shurur ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.